Ka tuna alherin da 'yan ɗariƙa suka yi maka da halacci, wanda a garin nan lokacin da ka zo kake neman gwamna, babu shakka a cikin 'yan ɗariƙa akwai waɗanda ba sa yin ka. Amma tun da Maulan Musho Dahiru Usman Bauchi ya fito ya ce ya nuna ka, ya yadda, tun da yake bai taɓa cewa ga wani ɗan siyasa a zaɓe shi ba, ya ce wa mabiyansa ku zaɓuwa ne, bai taɓa yi ba, sai a kanka ya yi wannan abin, ya ce a fito a zaɓe ka. Duk zawaya kuma ba a samu, duk zawiyoyi 'yan ɗariƙan Bauchi gaba ɗaya ba a samu wanda ya ɗaga kai ya ce bai yadda da maganar shi Dahiru Usman Bauchi ba. Suka ajiye wanda suke so, suka bi jagoransu, saboda sun yadda abin da ya faɗa alkhairi ne. Aka bi ka, aka zaɓe ka. To ya kamata ka tuna wannan alkhairi. Abu na biyu kuma, ba muna cewa kar ka yi wa kowa adalci ba, amma ka tuna waɗanda ka ɗauke su ƙungiyar Izala da kake ganin yau sun fi mu, kake fifita su sama da mu. Ka sani mun san irin yaƙakka da suka yi duka ɓangarorin, da Izalan Jos da Izalan Kaduna, ma'ana Izalan Bakin Kura da na Gwallaga kaf ba su yi ka ba. Wannan magana ce ta gaskiya. In ma an samu wasu sun yi raba kafa ne, irin a ce in ta faɗi a can ko ina dai ta faɗi kaman ƙwallo gaba ne, haka suka yi. Amma ba wanda suka fito suka yi ka 100% irin 'yan ɗariƙa. To yana da kyau a tuna wannan alkhairin, saboda hal jazaul ihsani illa al ihsan. Waɗanda suka kyautata maka, kai ma wajibi ne ka kyautata musu. To wannan muna tunatar da gwamna akan wannan. Ya kamata gwamna ya ji wannan abun ba don komai ba, saboda ya tuna alkhairin da muka yi masa. Zan fara da abin da yake da wato abin da ya shafi wato ɓangarori guda biyu, ɓangaren Izalan Bakin Kura da ɓangaren Izalan Gwallaga. Ba ma hasada da duk abin da gwamna za ka yi wa wani a mazauninka na shugaba. Ba ma hasada, saboda kai shugaba ne. A Bauchi akwai musulmai da dukkan ɓangarorinsu, ɗariƙa, Izala, 'yan ba ruwanmu, duka kai shugaban kowa ne. Akwai kuma Kirista, hatta Kirista shugabansu ne. To ba wani dalili, matuƙar ɗan Bauchi ne, wani ya fito ya ce bai yadda ka yi wa Kirista ba ma, ballantana ka yi wa musulmi. Ka yi musu wajibi ne, amma kuma lokacin da za ka yi musu bai kamata kuma a ware su su kaɗai, a mance da waɗanda suka zo suka sha wahalar ka 100% ba. Idan an yi haka ba a yi adalci ba. Muna so gwamna ya tuna, ya san cewan Izalan Bakin Kura sun yaƙe shi 100%. Gwamna ya san wannan. Gwamna ya san cewa waɗannan mutanen sun yaƙe shi 100%. Ka sani gwamna, idan ka mance ga wani abu, bari mu tuna maka wanda ka san shi, ka san ko muryar waye, ka san muryan waye. Bari mu tuna ma gwamna. Abu na farko kenan, a saurara.
Garin MA ko na APC, garin su Malam Dala. Jama'a ahli sunna na Bauchi ko ina, ku baiwa MA na Bauchi ƙuri'a a APC. Allah ya sa ya ci, Allah ya taimake shi, Allah ya sa Malam Dalha ya ci. Suka ba da haɗin kai, Allah ya karɓa mana.
To yan uwa, wannan muryar da kuka ji, muryan Sani Yahaya Jingir ne. Muryan Sani Yahaya Jingir ne wannan muryar. Ya fitowa suke so su zaɓa MA. Ya ma yi kira, jama'a Ahlus Sunna na Bauchi, ku kai wa MA ɗauki, ku kai wa Dalhatu shi ma kanta na kenan, a kai masa ɗauki. Ma'ana lokacin ƙaura ya fito suna karan batta tare da MA. Lokacin 'yan ɗariƙa musho Dahiru Usman Bauchi ya ce a fito a zaɓe shi. Sauran malamanmu da sauran zawiyoyinmu suka yadda, suka bi umarnin shi Dahiru Usman Bauchi a zaɓi MA, a zaɓi Ƙauran Bauchi a lokacin. Amma kuma abin da yake akwai gashi, su kuma a lokacin 'yan Izala ga abin da suke faɗa shine me? Suna faɗan cewa lallai a fito a zaɓi MA, a juya wa ƙaura baya. To amma bari ku ga abin mamaki. Yau akwai ɗan ɗariƙa ɗaya da zai tashi ya zaga cikin Bauchi ya nuna wani project guda ɗaya da sunan 'yan ɗariƙa, da sunan zawaya, da sunan matasan Tijjaniya, masallaci ko gidan marayu ko gyara zawiyoyi, gurin kwanciyan almajirai, ko abin da ya shafi wani hall, ko gina wani vocational training center, ko wani abu dai fili da za a ce gwamnati ta ɗauka ta ba wa 'yan ɗariƙa guda ɗaya? Akwai wani ɗan Tijjaniya yau da zai iya nunawa? Mu da muka yi ƙaura. To amma bari ku ga su da wannan shugabansu da ya fito ya ce kar a zaɓi ƙaura, a zaɓi MA. To bari ku ga abin da kuma ƙauran ya yi. Bari ku ga abin da ya yi, ‘yan uwa, a yi haƙuri. Wannan kamar yadda kuke gani yan uwa, masallaci ne, masallacin da Ƙauran Bauchi, wannan muryar da kuka ji Sani Yahaya Jingir ya ce kar a zaɓe shi, to kuma ga aikin da aka yi na cewan shine sakamakon kar a zaɓe shi, ga abin da ƙaura ya yi musu.
Wannan abu na ɗaya kenan. Kowa ya ga wannan masallacin, gashi a jikin kasuwan shanu. Wannan Ƙauran Bauchi ne wa 'yan Izala. Bayan wannan, in baka gane hoton masallacin da kyau ba, ga gabansa, ga gabansa, yan uwa. Wannan gashi, wannan hoton masallacin ne, gashi nan. Wannan Ƙauran Bauchi ne ya musu wannan, sakamako ne ya rama musu na cewan kar a zaɓe shi. Su kuma 'yan ɗariƙa sakamakonsu na cewan a zaɓe shi, babu komai, babu abin da za su nuna. Wannan kenan. Wannan abin da ya shafi masallacin Bakin Kura kenan, 'yan uwa. Abin da ya shafi masallacin Bakin Kura kenan. To yanzu muna tambaya tsakani da Allah, ba muna raini ba, ba komai ba, muna tambayan mai girma gwamnan jihar Bauchi. Gashi mun danna muryarsu, mun danna murya na cewa a fito a zaɓi MA, a juya maka baya, kai musu wannan. To mu kuma da muka fito muka je muka tsaya a rana da iyalanmu da yayinmu da ƙannanmu da almajiranmu da malamanmu kan muka fita muka ce muka dangwala maka, mu kuma me ka mana da za mu nuna guda ɗaya? Da haka duk wani ɗan ɗariƙa ya dawo da hankalinsa jikinsa. Babu faɗa, ba cin mutuncin gwamna muke ba. Tambaye shi kawai, me ka mana? Kayi? Eh, kayi. Me ka mana? In babu shi kenan mu sani, in akwai mu sani. Wannan kenan. To ina fata yanzu jama'a kun ga masallaci na ɗaya. To bari ku ga duka dai a waɗanda suka yi ɗin nan. Bari mu ƙara ganin wannan. Yan uwa, da Allah saurara, a yi haƙuri. Eh, ga wani masallaci wanda shi ma a mai girma gwamna ne ya gina shi. Wannan masallacin shi ma masallacin ɗariƙa ne, ba na yan ɗariƙa ba ne. Na suwaye? Na yan Izala ne, Salafiya Biya. Masallaci ne da ya musu a Yalwa. To abin da ban sani ba, shin yan ɗariƙa su ba musulmai ba ne ko ba kiristoci ba ne, ba su buƙatar masallacin ne ko yaya ne? Shine ni ban san wannan abin ba. Wannan masallaci ne da mai girma gwamna ya yi shi a jihar Bauchi a anguwan Yalwa. Shi ma wa ya ginawa? Ya gina wa waɗancan Izalan waɗanda dai suka fito suka yaƙe shi. 'Yan ɗariƙa da ba su yaƙe shi ba kuma ina nasu? Har yanzu shiru, ba labari. Kun ga masallaci na biyu. To mu dawo, bari ku ƙara ganin wani, bari ku ƙara ganin wani. Suna nan da yawa masallatan. Ga wani, wannan masallaci ne da yake bayan House of Assembly na Bauchi a Ibrahim Bako. Wa ya gina wa 'yan Izala wannan? Ƙauran Bauchi shi ya gina musu. Ina na 'yan ɗariƙa? Har yanzu dai ba mu gana 'yan ɗariƙa ba. Wannan gaban masallacin kenan. Bari ku ga gefen masallacin, bari ku ga gefen masallacin, 'yan uwa a yafuwa. Ga gefen masallacin, gashi. Wannan duk gefen masallacin ne. Wannan duk alkhairi ne na zaɓen mai girma gwamna ko na ƙin zaɓen mai girma gwamna da 'yan Izala suka yi, aka saka musu wannan, aka saka musu da wannan. Jama'a, kun ga wannan masallacin? To ku dawo, bari ku ƙara ganin wani, ba su ƙare ba. Ba mun ga masallatai biyu ba? To wannan ga wani. Wannan masallaci ne wanda yake Ƙofar, duk wanda ya san Ƙofar Ram, a bakin titi, gashi kusa da masu sai da dankali da 'yan tsiran nan. Ba complete gwamna ya gina wannan masallacin ba, amma ya ba da gudumawa wadda ta fi miliyan 20. Muna da labari a cikin gina wannan masallacin gwamna ya ba da wannan gudumawa. A lokacin da jiya ake ƙoƙarin wai ana ta yin godiya cewan ya ba da miliyan 13 a zawuyan Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, ya ba da 13 miliyan, ana ta godiya ya ba da. Amma ga wani masallaci kusa da masu sai da tsire a bakin titi, saboda yin Izala ne, ya ba su sama da miliyan 20. Banda wanda za mu zo mu nuna muku abubuwan da ya yi ta yi yanzu, za ku ji daga bakin muryoyinsa da alƙawuran da ya musu. Amma 'yan ɗariƙa su ne ba su san ciwon kansu ba, babu komai. Su da suka fito suka zaɓe ka, ba a yi musu komai ba. To duk wani ɗan ɗariƙa ya ɗauki wannan a mazaunin izina, ya ɗauki wannan a mazaunin izina, ya kula, ya dinga tambayar kansa. Kar ka zamanto kawai muna cewa ce dan sun ga muna da sauƙi, ai ku zaɓuwa da shi kenan a zaɓe shi. Daga yanzu sai mun tambaya, me ka mana? Wallahi me ka mana? Baka yi mana ba, wallahi tallahi ba za mu zaɓe ka ba. Ka yi mana mu zaɓe ka. A lahira ba abin da za ka amfane mu da shi, a duniya ne. Ba ma buƙatan wata shinkafa da za a bamu, ba ma buƙatan wani kujeran umara, ba ma buƙata a ji ana ɗaukan wani 100,000, miliyan 1 ana ba mutane, ba ma so. Aikin dai a gina mana masallaci, a gina mana makarantu, a gina zawiyoyinmu. Zawiyoyinmu suna nan, su muke buƙata gwamna ya yi mana.
Su muke buƙata gwamna yi mana. Ba a yi mana ba kuma bakinmu ba zai yi shiru ba. Za mu yi ta nuna wa mutane wannan. Za mu shiga cikin ƙauyuka, karkara, ko ina da ina, duk yadda muka san muna zuwa wa'azi, sai mun nuna mun ce ga abin da aka yi wa suwa ne, amma mu 'yan ɗariƙa ba a yi mana ba. Wanda bai muku ba, wallahi kar ku zaɓe shi. Wannan magana ce ta gaskiya. Gwamna ya haƙuri, gyara muke so ka yi, har yanzu mu masoyanka ne. Gyara muke so gwamna yi, har yanzu mu masoyanka ne. Tun daga shi yanzu kawai daga cewa za a yi wa'azi, mutane sun taru, wannan ya kira, aje wajen wannan, aje wajen wannan, mun dakatar. Amma wannan wajibi ne ko mu haska wa jama'a mu, wajibi ne mu haska wa jama'a mu. To idan bayan an ji wannan, yan uwa, idan an ga wannan gaba ɗaya, yanzu abin da nake so zan nuna muku bayan kun ji wannan, to don girman Allah ga wasu bidiyo waɗanda waɗannan bidiyon suna da kyau, suna da kyau matuƙa, 'yan uwa su saurara a wajen rufe tafsirin mutanen da suka yaƙi gwamna, a ji me gwamna yake faɗa. A wajen tafsirin mutanen da suka yaƙe shi, a ji me yake faɗa insha Allah.
Kafin a yi zaɓe, ina gaya wa ɗan uwana limamin masallacin Bakin Kura, da izinin Allah in mun ci zaɓe za mu yi amfani da dukiyan al'umma mu gina, in kuma muka faɗi, insha Allah abin da Allah ya hore mana za mu yi amfani da namu. To wannan masallaci da dukiyan jama'a muka yi, kuma kwaɗayin shine Allah ya sa duk ladan da za mu samu al'umman jihar Bauchi su samu, duk ladan da za mu samu al'umman musulmai su samu, wanda suka zaɓe mu da wanda ba su zaɓe mu ba. Muna ayyuka iri-iri na gina masallatai a jihar Bauchi tun da muka ci zaɓe. To wayannan abubuwa da muke yi, muna yi ne don haƙƙin al'umma ne. Dole ne mu gyara musu wajen ibada. Yana ɗaya daga cikin abin da muka sa hannu haƙƙi ya ɗoru a kanmu. Da mu da ma'aikatan ƙananan hukumomi, ina da ƙanina kuma abin alfahari na mai amana, yadda malam ya faɗi, wanda bai kira sunansa ba, to sunansa ba a ɓoye ba ne, sunansa Alhaji Nuhu Zaki. Wannan mutum amana na ne insha Allah, kuma na san alkawarin da muka yi da malam a ɓoye na shugabancin Allah da za mu riƙe amana, kuma ni ma a riƙe ni amana. Allah ya sa a soyayyar da kuke wa Nuhu Zaki, ni ma a so ni kamar haka. To muna godiya ƙwarai da gaske matasa, irin nasihan da malam ya yi, gaskiya na ji daɗi.
To yan uwa, ina kun ji maganansa. Wannan masallacin da ya gina ne wa izalan Bakin Kura, mai girma gwamna ya gina musu, wanda masallacin yana ƙarƙashin jagorancin Yahaya Jingir. Wanda Yahaya Jingir ɗin nan, ina son jama'a kun ji mai abin da gwamna ya faɗa yanzu. Duk da an jima zan ƙara maido muku da odiyansa bayan na biyu in sa muku, bayan na danna muku bidiyonsa na biyu in sa muku su kuma ku ji me suka ce kafin zaɓensa. Amma kun ji abin da gwamna ya faɗa da sauransu, har ya nuna wani a gurin wanda Nuhu Zaki kowa ya riga ya sani dama ɗan izalan Bakin Kura ne, ba ma kyashi ya yi izalansa, akwai ɗariƙa ma da suke riƙe su ma da makaman gwamnati. To amma abin mamaki shine wanda nake son 'yan uwa su fahimta, abin mamakin a nan shine magana akan Nuhu Zaki wanda yanzu mai girma gwamna ya nuna shi. Shi wannan Nuhu Zaki ɗin, mun je Gamman House, mun haɗu da shi, da ni da wani ɗan uwa, ba laifi ba ne in ambaci sunan shi, Malam Ahmad Isa Jaja. Ya fito daga motarsa, muka tsare shi, muka yi mai disan magana, domin shi gwamna yake wakiltawa ya gina masallatan nan. Muka ce ka gina wa 'yan izala masallatai, baka gina wa 'yan ɗariƙa, me dalili? Nuhu Zakin nan ya tsaya a gurin ya yi ta mana lissafin Sarkin Rano, na yi kaza, na yi kaza, kuma duk ƙarya ne. Da muka bincika cikin garin Bauchi dai ba mu ga masallaci ɗaya da Nuhu Zaki ya gina da sunan 'yan ɗariƙa ba. A lokacin hatta kai ya dubi wani wanda muka zo da shi, babban mutum, shi wannan Nuhu Zakin ya zage shi. Bayan haka muka tasar da wasu 'yan uwa. Tun daga nan nace ni wannan yayi kaɗan mu ƙara zuwa gurinsa. In sun ga za su yi, su yi, in ba za su yi ba, Allah ya kai mu lokacin da za su neme mu da kansu. Wasu 'yan uwa suka yi rubutu Da takarda da komai suka tashi suka je ofishin Nuhu Zakin nan da list ɗin masallatai da suke son renovation a gyara musu, don kar a ce ba nema ba, an nema. Takardar tana nan, in ta kai za mu fito da ita da date da komai. Ofishinsa aka je. So uku ana zuwa ofishinsa, duk da ba a tarar da shi, amma kuma wanda yake zaune a ofishinsa mai karɓan takardu ya ce ya hana shi ya karɓi irin wannan takardun, ba don komai ba saboda sun ga sunan Tijjaniya a jiki. Shi kuma ɗan Izala ne, bai shirye yi wa Tijjaniya aiki ba, kai ka ce an ajiye shi ne don ya yi wa 'yan Izala aiki. Wannan mai girma gwamna ya ji da kyau, wanda kake faɗa ɗan amanan kan shi ya ci amanan mu. Wallahi tallahi an yi haka, in ya ce ba a yi haka ba a kira mu, mu tabbatar ya ga fuskan mu ya san an yi haka. Mun zo batun maulidi, yana daga cikin illar da gwamnatin mai girma gwamna, ba zan ce kai kai tsaye ba, zan ce waɗanda suke tare da kai akan batun maulidi. A garin nan wai za a yi maulidi, za a raba kayan maulidi, mai girma gwamna ka ɗauki kayan maulidi ka ba wa ɗan Izala, ɗan salafiya, an san shi ɗan salafiya, ce wai shine zai zamanto ciyaman ɗan raba kayan maulidi. Yanzu adalci ne a ce Gwallaga za ta yi taro, amma wanda zai raba kayan taron Gwallaga a ce a'a wani ne, kaman a ce halifan gidan Shehu Aminu ko halifan gidan Sheikh na Ta'ala ko wani ɗaya daga cikin 'ya'yan Maulan Mushe Dahiru Usman Bauchi, a ce shi zai raba wa khalifa, shi zai raba wa mutanen Gwallaga abinci ko zai raba abin da gwamnati ta bayar. Amma mu ne saboda ana ɗaukan mu ba mu san me muke ba, saboda muna haƙuri, muna bin umarnin malaman mu, muna yin shiru. A ɗauki kayan maulidi, a ɗauki wanda baya maulidi, kowa ya sani. Tare da cewan Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah, akwai waɗanda suke gafiyoyi, gafiya naka shi ke ba da kai, waɗansu wanda suna intima'i da ɗariƙan amma suna kare shi saboda maslahansu, sun kuma san ƙarya ne baya maulidi, amma ka ɗauki rabon kayan maulidi aka bashi. Shinkafa da aka zo ana raba a maulidi, wata shinkafa mai tsakuwa, wanda mun gode wa Allah ba masu hali ba ne mu, amma gidanmu mun fi ƙarfin mu ci wannan shinkafan. Wata shinkafa mai tsakuwa na ɗauka ana ba wa mutane wa buhu ɗaya, buhu ɗaya me za ka yi da ita? Sai ka yi kyautan goman ta baka ji a jikinka ba irin wannan. Amma a ce wai wannan ne kuma ta hannun wanda an san ba zai yi adalci ba dama, har ya je ana shigo da ƙungiyoyin da an san ba maulidi suke yi ba, a zo ana ba su. Duka wannan a cikin adalcin mulkin ka ne. Kuma duka waɗannan ana so kawai mu ja baki mu yi shiru, saboda in mun tashi za a gudu fur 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 a tafi wajen maulan mu shehi, babana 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 babana, a kai mu a shimfiɗa mai ƙarya da gaskiya. Shi kuma in yayi mana umarni bayan da za mu yi, za mu bi. To alhamdulillah, shi ma bai yadda da wannan zaluncin da ake mana ba, bai yadda ba, shi ma bai yadda ba. A gyara kawai, a gyara, a ga gyara, a canza mu canza. In an ƙi a canza, wallahi za mu canza mu ma. Muna da hanyar da za mu canza cikin sauƙi. Yatsunmu da muka yi ƙoƙari muka dangwala suka canza wancan suka kawo ka, wallahi su za mu yi amfani da su. Wajibi ne wannan a gyara. Ba a mana adalci, ba a mana adalci. A ji kukanmu, wannan abin dole a duba shi, dole a duba shi. Wannan kenan. To bayan wannan, yan uwa, a yi haƙuri a ji maganansa na gaba. Ga maganan wannan bawan Allah wanda shi ma yana da kyau a saurare shi, shine ga shi kaman haka.
Kamata ya zama cibiya ne na musulunci. Kuma kamar yadda muka yi magana da farko, kun ga masallacin Izalan bakin Gwallaga an musu wajen taro da kuma suna da makaranta. Haka ma Ƙofar Bada akwai wajen taro. To muna da yawa al'umma, wajen taro ba zai yi yawa ba. Makarantu sun gaza. Insha Allahu, idan Allah ya dawo da mutum da lokaci ya ƙure, na muku alkawari a wannan rana mai albarka. Kuma a taya ni da addu'a, ban taɓa yin alkawari na karya ba. Allah ya ƙara mana aron kwanaki, za a muku makaranta mai albarka a nan wurin. Kuma insha Allah za a gina muku wajen taro wanda zai kasance wurin na ya zama cibiya. Kuma ba muna yin wannan da alfahari da girman kai ba ne. Idan akwai wani alfahari, Allah ya gafarta mu. Amma muna yi ne mu nuna muku shugabanni irin wannan ba za su zo su gaya mana abin da za mu iya yi mu ƙi ba. Kuma kuma ya kamata kowa ya ba da gudumawansa wajen gina wannan masallaci, ganin kwaɗayin cewa albarkacin da zai ba da kowa, ko ni ko mai gudumawan da na ya ba wa kowa.
Saboda haka insha Allahu, in Allah ya ba ƙara mana wani lokaci, ko a gwamnatance ko a wani hali muke, insha Allahu na yi alkawarin gina makaranta a nan wuri. Allah ya saka muku alheri. Addu'o'in da malam ya mana.
To yan uwa, ina kun ji abin da ya faɗa, alkawarin da ya musu bayan masallacin, za a gina musu makaranta, za a gina musu hall, za a gina musu kaza. Ba ma yi wa kowa hasada, ka gina musu, amma kuma muna da haƙƙi mu ma a yi mana. Su da gashi ka ƙara jin muryarsu domin ka tabbatar da abin da muke faɗa. Gashi yan uwa a ji waɗannan da ya ce zai gina musu ɗin. To bari ku ji abin da shugabansu ya ce shi kuma a kansa. Gashi.
Garin MA ko na APC, garin su Malam Ɗalha. Jama'a ahli sunna na Bauchi ko ina, ku baiwa MA na Bauchi ƙuri'a a APC. Allah ya sa ya ci, Allah ya taimake shi, Allah ya sa Malam Ɗalha ya ci. Duk suka ba da haɗin kai, Allah ya karɓa mana.
Wadih, kowa ya ji matafiyansu, ya ji gurin da suka rinjaya. Ba sa yin ka, ba kai suke yi ba, mai girma gwamna, ba kai suke yi ba, ba sa yin ƙaura, MA suke yi. Ahlus sunna ku zo, wajibi ne a dafa wa MA, a dafa wa MA. Amma wannan shine sakamakon su. Mu kuma daga bidiyo shehi ya fito ya ce ku zaɓi ƙaura, mu kuma wannan shine sakamakon mu. Ba mu da masallaci, ba mu da makaranta, ba mu da ɗakin taro, ba mu da gurin koyar da sana'a, ba mu da hall, ba mu da library, duka ba abin da ɗan ɗariƙa yau a cikin garin Bauchi, a cikin garin Bauchi, ƙwaryar garin Bauchi, ya zaga ya ce ga abu ɗaya wannan gwamna ne ya mun sakamakon zaɓensa da na yi. Zawuyoyinmu suna nan burjik ko ina da ina, ba yanda aka taɓa, suna nan a yanda suke. Sun zaɓe ka, wannan shine sakamako. Waɗannan suka ce kar a zaɓe ka, waɗannan shine sakamako. Ya za mu yi mu tafi haka? Ya za mu yi mu tafi haka? To mu yanzu ba mu ce komai ba, muna nasiha a gyara. Amma billahi lazi la ilaha illa huwa, in zaɓe ya zo ba a yi wani abu ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai mun shiga birane da ƙauyuka mun gaya wa mutanenmu in kaf ɗinmu, billahi lazi sai mun gaya musu ka su fito su zaɓe ka saboda baka musu komai ba. Wallahi tallahi, zawuyoyinmu kaf ka sani, duk zawayen Bauchi ko ina tana kufula da kai, ba abin da kai musu, kawai izala kake yi wa aiki. In kai gwamnan izala ne mu sani, in gwamnatin kuma ba na izala ba ne, to ai wa izala, ai wa 'yan ɗariƙa, wannan wajibi ne. Ai wa izala, ai wa 'yan ɗariƙa. In an musu ba mu ƙi ba, suna da haƙƙi, 'yan garin ne a yi musu. To mu ma ba aliens ba ne, ba daga sama muka faɗo ba, a yi mana mu ma, a yi mana. Amma ba zai taɓa yiwuwa ba mutane su fito su ce kar a zaɓe ka fi sabilillahi wa rasuli, mu kuma mu fito mu ce a zaɓe ka, sakamakon su ya zama na su za ka gina, mu kuma ka rusa mu. Ba a yi mana adalci ban an yi wannan abu, ba a yi mana adalci ba. A dai duba a yi gyara akan wannan lamarin, a duba a yi gyara akan wannan lamarin. Muna buƙatar masallatai, muna buƙatar makarantu, muna buƙatar library, muna buƙatar vocational training centers. Yawwa, ba ma buƙatar wani kuɗi a ɗauka ɗan tsimirmir, ba ma buƙata, ka riƙe kuɗinka. A gina mana yanda aka gina musu, ba ma buƙatar komai. Kuma kowa muna da labarin kuɗin da aka bashi, ba wanda ba ba kuɗi ba. Mun san kuɗin da aka ba Gwallaga, mun san wanda aka ba Bakin Kuran, miliyoyin ɗaruruwa. Wai a ce wai izala ɗauki wai kusan miliyan 100 a bata, wai a zo wai dan an ba gidan Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa wai miliyan 13 ake magana, miliyan 100 100. Kuma da suka tashi izalan dan wato gwamnati kuma ta sani, sai suka dare. In an ce izala, ai izala ne kawai, amma sai suka ce ga Bakin Kura, ga Gwallaga, ga 'yan salafiya, ga 'yan ba ruwanmu, suka daddare ko ina aka ɗauki ɗaruruwan miliyoyi aka ba su. Mu kuma ɗariƙa sai aka ce bari mu dunkule kwa umbrella ɗaya. To ƙarya ne, muna ware. Duk zawiya zawiya ce mai zaman kanta, kamar yadda izala suka rarrabu. To mu ma zawiyoyinmu haka za a duba a yi musu, zawiyoyinmu haka za a duba a yi musu, zawiyoyinmu haka za a duba a yi musu. Wannan shine magana ta gaskiya. In ba haka ba, zawiyoyi suna nan, almajiran nan, mu dai muna nan, katin zaɓen mu yana nan, ba abin da za mu iya ba hali ina ba mu ce dole sai ka yi ba, amma kuma kai ma baka yi saka ce dole sai mun zaɓe ka ba ina. Wannan shine ka'ida, ba dole ka yi mu ba, dole mu yi ka. Yawwa, amma mu muna faɗan wannan ababin nasiha, in an yi adalci to shikenan. To bari ku ga abun mamaki na gaba, abun mamaki na gaba. Wannan izalan Bakin Kura, kun ji abin da suka